Ai na ga Malam Tunkuza shi ma yana ƙarya.
Dole.
Ka ji abin da ya ce? Cewa yake wai ya je Madina, wai sai ya haɗu da wani mabiyin Ƙur'ani. Wai sai wai yake tambayar mabiyin Ƙur'ani, mi ka zo? Ya ce na zo ziyarar manzo Allah. Sai ya kira shi, wai suka zanna suka yi muƙabala a nan Madina. To ina bidiyo ko audio?
Ƙwarai ku. Gaskiya ne.
Yana ina? Ai shiru zaka inda kun yi muƙabala da wani, posting din bidiyo zaka yi. Yanzu ni da na yi muƙabala da wanda ya ce iyayen manzo Allah na wuta, na zo ina gaya muku cewa ai muƙabala, ba sai dai kuka gan shi ina da daka ƙeye shi da hujja ba.
Ƙwarai ku.
To kai yanzu bidiyon da kai da wannan mabiyin Qur'anin da kake ƙarya, kai Malam Tunkuza, bidiyon zaka saki. Ka saki bidiyon da kuka yi wannan tattauna, wai an je Madina ya mashi tambayoyi, ya ce to wa ya ce maka annabi ya rasu, kuma wa ya ce maka nan Makka ya rasu? Haka kawai fa.
To.
Ka san shi Malam Tunkuza shine ya ce annabi bai da albarka.
La ilaha.
Billahi la ilaha illa huwa. Tambaya aka yi mashi, aka ce to ya Hausa ya matsayin masu cewa albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce ai annabi bai da albarka. Kai, bari in kunna muku.
To.
Billahi lazi, bari in kunna muku. Shi Malam Tunkuza ce annabi bai da albarka.
Ya ji sunan shi.
Bari ka ji. Bari ka ji abin da ya ce. Ce annabi bai da albarka. Tambaya aka yi mashi, aka ce ya matsayin masu cewa albarka annabi? Ya ce ai wannan mun yi bayani tuni. Bari ka ji.
Ba sa na ake amsa tambayoyi, amma wannan ai mun amsa ta. Na riga na yi magana cewa baka cewa don annabi ko albarkar annabi, to shi annabi ba shi da albarka, albarka yana hannun mai shi, shine Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wai kaji, wai baka cewa dan albarkacin annabi saboda annabi bai da albarka, albarka wai yana hannun mai shi, shine Allah. Kai wa ya gaya maka wannan karatun? Jahilci ne wanda rashin sanin Qur'ani.
Ƙwarai ku.
Yanzu Allah ya gaya maka shi kadai ke da albarka, bai ba da albarka ba?
Ya ba da.
Saurara ka ji. Shin ɗakin Ka'aba wannan da Allah sa ma ka san hadisan, kuma shine fa malamin hadisin su, ba su da malamin hadisi kamar shi duk ƙasan nan.
To.
To hadisan ma ina ganin kwalwashi ba ta rabawa. Shin ka mance ku kuka ce ɗakin Ka'aba ga hadisi nan da aka ce ya fi duk inda wani mumini yake, to mumini yana gaban ɗakin Ka'aba. To ɗakin Ka'aba ma Allah ce yana da albarka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata, sai ce mi?
Mubarakan.
Mubarakan. Allah ce ɗakin Ka'aba ma yana da albarka. Ce man ɗaya.
Ɗaya.
Qur'ani Allah ya gaya mana yana da albarka. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun.
Gaskiya ne.
Annabi Isa ma Allah ya ce waje alani mubarakan. Annabi Isa mai albarka ne, ko ba wannan ayi?
Ƙwarai kuwa. Haka yake.
Inda Annabi Nuhu ya sauka lokacin da aka gama ruwan dufana, ya ce wa qur rabbi anzilni munzalan Mubarakan.
Mubarakan.
Kai, zaitun ma albarka gare, yuqadu min shajaratin mubarakatin.
Ƙwarai kuwa.
Sallama wannan Allah ya ce tana da albarka.
Ƙwarai kuwa.
Tahiyatan yawma yalqanu, ko tahiyatan min indillahi Mubarakatan.
Mubarakatan.
Ko babu ita?
Ƙwarai kuwa. Akwai ta.
Inda Annabi Musa ya yi magana da Allah, sai da aka ce mai fil buqatil mubarakati.
Gaskiya ne.
Daren da aka saukar da Alkur'ani, Allah ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin.
Gaskiya ne.
Ruwa ma Allah ce wa anzalna minas sama'i ma'an mubarakan.
Ƙwarai kuwa.
Eh? Sannan ka zo ka ce min wai annabi bai da albarka.
To.
Ka san su a duniya tatsuniya kawai suka haddacewa. Ba wai wani ilimi suka yi na addinin musulunci ba. Kawai duk in ana hira da su zaka ji kawai takardu ne suka tara, wannan yayi dakta wuri kaza, wannan yayi kaza, musamman in ana shirin nan na kusan jahilanku. Shirin da ake na kusan jahilanku, zaka ji suna ta maganganu, na gama karatu wuri kaza, na yi kaza, kuma ya gama wannan surutun bai haddace Qur'ani ba.
Subhanallah.
Eh? Kai dai yanzu ka buɗe baki ka ce wa annabi bai da albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi wa. Eh?
Gaskiya ne.
Allah ramma.
Alhaji.
Sun mangaru.
Sun mangaru.
Sun mangaru ko?
Sun mangaru.
To mu ci gaba.
Sun mangaru.
Eh, mu ci gaba.
Mubarakun ta hito.
Eh, bismillah Allah ramma.
To madalla.
Bismillah.
Alhamdulillah.